Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna
yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحابته غر الميامين، وعلى كل من سلك طريقهم واتبع نهجهم إلى أن يوم يرث الله الأرض ومن عليها. ثم أما بعد، ‘Yan uwa masu albarka, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, kuma fatan mun sha ruwa lafiya. ‘Yan uwa masu albarka, dangane da abin da ya shafi falalar aikin hajji, ga wasu fa'idoji kamar haka a taƙaice. Amma kafin nan, yana da kyau mu sani, tun lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umurci Annabi Ibrahim alaihi salam da ya kirayi al'umma zuwa aikin hajji, kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas yake ba da bayani cewa da Annabi Ibrahim ya gama ginin Ka'aba, sai Allah yake ce masa, kira jama'a, kira mutane da su riƙa zuwa aikin hajji. Sai yake cewa, ya Ubangijina, ya za a yi kirana ya iske mutane? Allah Maɗaukakin Sarki ya ce masa, kai dai ka yi kira, mu kuma mu ke da alhakin isar da kiranka ga mutane. To tun daga wannan lokaci ne mutane ke son zuwa aikin hajji. An je ana zuwa kuma za a je. Wasu suna da niyya, suna so, zukatansu na tuƙawa, kuma a ainihin wannan tuƙi da zukatansu ke yi da niyya da suke yi da so na zuwa aikin hajji, to suna da ladan niyoyinsu. Waɗansunsu sun yi niyyar kuma Allah ya kai su. Abinda Abdullahi ɗan Abbas ya ce a maganarsa, Annabi Ibrahim alaihi salam cewa, ya ku mutane, ya shela kamar haka: Allah Maɗaukakin Sarki ya rubuta maku aikin hajji zuwa ka ɗakin Allah mai girma, don haka ku yi aikin hajji. Hakikanin gaskiya, mutane sun ji wannan kira, ba ma mutane kaɗai ba, kamar yadda shi Abdullahi ɗan Abbas yake bayani cewa abun da ke tsakanin sama da ƙasa sun ji wannan kira. Wannan kenan. Idan muka matsa gaba, za mu iya ƙara sanin falalar da ke cikin aikin hajji, kamar yadda ya zo cikin hadithin Bukhari daga Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, man hajja falam yarfuth walam yafsuq ada. Wato wanda ya aikin hajji bai yi rafasu ba. Menene rafas? Hidima ta je ma mata. Sannan kuma bai yi fasikanci ba, shi kuma fasikanci magana ta yin saɓon Allah. To ada ka yaumi waladat hu ummu, ya dawo kamar yadda mahaifiyarsa ta haife sa, wato zunubansa An kankare masa. Sannan wata fa'ida da ke cikin aikin hajji da ya kamata mu sani, domin al'umma a wannan lokaci suna jin nauyin kuɗinsu. Wasu tunane-tunane na kaiwa ga mutum ya ɗau kuɗi ya tafi, kamar kuɗinsa za su rage ko su ƙasa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam tuni ya sanar wa al'ummarsa cewa aikin hajji baya tauye dukiya, bari ma haɓaka ta yake yi. Don haka ya nassa cewa ku bibici aikin hajjinku da umara, ku bibici umarku da umara, domin yin hakan yana ainihin kawar da talauci kamar yadda zugage suke kawar da dattin ƙarfe yayin da aka sanya shi cikin wuta ana bugawa. Don haka ya kai ɗan uwa, kakka yadda shaiɗan ya riƙa gurɓata maka da tunani da cewa ainihin in ka ɗauki kuɗinka ka ce aikin hajji za ka rasa. Ku tambayi mahajjata, sun je sun sha ruwan Zamzam, sun kewaye ɗakin Allah, sun yi addu'a wa kansu, sun yi ma mahaifa, sun yi ma ‘ya'ya, sun yi ma maƙwafta. Allah kuma ya karɓi ibadunsu, ya karɓi addu'o'insu, sun dawo Allah ya yi masu buɗi cikin dukiyoyinsu da ‘ya'yansu. Hadha wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himma.